Kai tsaye dai daga babban birnin tarayyar ƙasar Yamai da ke babban birnin tarayyar ƙasar ta Nijar. Sojojin ƙasar ta Nijar wanda suka jagoranci kifar da mulki sun fitar da sabon shugaban wanda ya ƙwace mulki daga hannun Bazoum. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin abin da Janar Abdurrahman Tchiani yake faɗa, wanda a baya dai aka tawallafa akan cewa sojoji sun kashe shi kuma kazalika sun ƙwace mulki daga hannunsa. Ba Janar Tchiani yana nan a raye, kuma kazalika ya saki bidiyo, ya zama dai shine sabon shugaban ƙasar ta Nijar na riƙon ƙwarya na mulkin soji, tare da kafa wasu dokoki a ƙasar ta Nijar wanda ya ce ya zama dole a bi matuƙar ana buƙatar zaman lafiya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyon da kuma irin furucin da yake faɗa da kuma wasu rahotanni kai tsaye da suke fitowa daga can ƙasar ta Nijar akan wannan juyin mulkin da aka yi wa Bazoum. Sannan daga ƙarshen bidiyon, masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin na ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Sabon shugaban ƙasar Nijar wanda ya karɓi ragamar mulkin a hannun Muhammad Bazoum, wato Janar Abdurrahman Tchiani, wanda dai a baya ake ta raɗe raɗin ya mutu sakamakon bai fito ya yi wasu bayanai ba. Kwatsam sai gashi nan ya fito ya saki bidiyo a gidan tebin tarayyar ƙasar ta Nijar na gwamnati da kuma wasu dokoki. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyon da kuma irin furucin da yake cewa. Da dai shi Janar Abdurrahman Tchiani da yaren Faransanci yake jawabin nasa. Don haka masu sauraro masu jin Faransanci, sai ku gyara zama, za mu fara sako muku bidiyon ku ji irin furucin da yake da yaren Faransanci. Sannan kuma idan ya kammala, za kuma mu sako muku fasaran abubuwan da ya faɗa da harshen Hausa. Sakamakon 'yan Nijar da sauran 'yan ƙasashen duniya, wasu 'yan Faransanci suna jin Faransanci, wasu kuma ba sa jin Faransanci sai yaren Hausa. Shi yasa dai za mu fara sako na yaren Faransancin. Bayan bidiyon ya ƙare, sai kuma mu sako muku kalaman da ya faɗa da harshen Hausa. Ga dai bidiyon sabon shugaban ƙasar ta Nijar.
Déclaration du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. Nigériennes, Nigériens, chers compatriotes, le mercredi 26 juillet 2023, les forces de défense et de sécurité regroupées au sein du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, ont mis fin au régime de la 7e République. L'action du CNSP est motivée par la seule volonté de préserver notre chère patrie face, d'une part, à la dégradation continue de la situation sécuritaire de notre pays, et cela sans que les autorités déchues ne nous laissent entrevoir une véritable solution de sortie de crise. D'autre part, la mauvaise gouvernance économique et sociale. Mes chers compatriotes, s'agissant de la question sécuritaire, j'aimerais d'emblée dire qu'il y a le discours politicien sur la situation sécuritaire relayé par certains milieux politiques au niveau national et international et qui voudrait que tout se passe bien et sous contrôle. Il y a cependant la dure réalité de l'insécurité au Niger, telle qu'elle est vécue par nos forces de défense et nos laborieuses populations, avec son lot de morts, de déplacés, d'humiliation.
Jama'a. To ma'aikatar ministan cikin gidan ta ce ko kaɗan hukuma ba za ta taɓa amincewa da waɗannan ayyuka na asha ba, kuma tuni aka ba jami'an tsaro umarni su ɗau dukkan matakan da suka dace domin kama duk wani mutumin da suka samu da laifin kai hari ko farmaki tare da wasashe dukiyoyin jama'a. Kuma da zaran an kama shi, to a gurfanar da shi a gaban shari'a, a yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. A wani fanni kuma, ma'aikatar ministan cikin gidan tana sanar da cewa duk wani taro, duk wata zanga-zanga nan gaba an hana ta, an dakatar da ita har sai masha Allah. A wani fanni kuma, majalisar koli ta sojojin CNSP daga ranar jiya 26 kawo yau ranar 27 ga wannan watan na Yuli ta fitar da waɗansu sanarwoyi. Ga Abdurrahman Malam Sidi ɗauke da ƙarin bayani dangane da abin da suka kunsa.
21 ga watan Yulin 2023 su hambarar da mulkin da aka riga aka sani, duba da rashin tabuka abin a zuwa gani wajen samar da tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da tattalin arziki da kuma zamantakewar al'umma, yayin da suka bayyana cewa a shirye suke domin mutunta dukkanin wa'in yarjejeniyoyi da ƙasar Nijar ta samu hannu da ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyi na duniya, yayin da kuma a shirye suke domin wato kula da lafiyar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum tare da iyalansa da wasu daga cikin magabata na gwamnatinsa. Sanarwa ta biyu ta Majalisar Koli ta CNSP ta ɗauki matakin rushe dukkanin hukumomi na jamhuriya ta bakwai. Sakatarori na ma'aikatan ministoci su ne za su kula da tafiyar da harkokin ma'aikatu daban-daban, sannan jami'an tsaron su kuma za su kula da tafiyar da harkokin tsaro, yayin da daga bisani kuma majalisar ta yi kira zuwa ga ƙasashe na waje da su kula wajen shishigi ko kuma kasa Landan kan abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Yayin da sanarwa ta uku, majalisar ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ruhe iyakoki na sama da na ƙasa har wani lokaci kayan kura ta laɓa. Haka zalika majalisar ta sanya dokar hana yawo cikin dare daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 5 na sahi. A sanarwa ta huɗu, majalisar ta ce duk da
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masu sauraro, wa'innan dai su ne 'yan takaitattun abubuwan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin da suka fito kai tsaye daga tarayyar ƙasar jamhuriyar Nijar akan game da kifar da gwamnatin wato Muhammad Bazoum na farar hula. A halin yanzu dai ta tabbata sojoji sun yi juyin mulki, kuma kazalika sun fidda sanarwa wanda shine dai zai jagoranci ragamar shugabancin ƙasar na riƙon ƙwarya kafin kuma ga abin da Allah zai yi. Kuma kazalika kun dai yadda suka sanya dokoki, kama dai daga masu zanga-zanga da kuma dai wasu masu kone-kone da dai sauran wasu abubuwa da kuma waɗanda za su yi shirin kai farmake-farmake. Sai dai tabbas dai nan gaba dai ba san abin da abin zai haifar ba, sakamakon wasu sojojin har yanzu da ƙasar ta Nijar ba su riga da sun miƙa wuya ga Janar Tchiani ba, wanda shine dai yanzu aka naɗa a matsayin sabon shugaban tsaro na ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Ma'ana dai wanda yanzu dai ƙasar ta Nijar gaba ɗaya tana nan a hannunsa na riƙon ƙwarya. Tabbas dai wasu dai da dama sun bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa wannan juyin mulkin ya yi gagarumin musu daɗi. Wasu kuma sun bayyana akan cewa wannan juyin mulkin fa ba su daɗin wannan juyin mulkin ba, duba da yadda irin gwagwarmaya da kuma irin ƙoƙarin da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum yake yi, da kuma irin yadda yake jibantar al'amuran talakawa tare da kuma yunƙurin ganin ya ciyar da ƙasar gaba, da kuma ganin ya tabbatar da komai na ƙasar, kuma haka zalika duk 'yan ƙasa sun samu 'yanci. Wasu kuma suna ganin cewa fa haɓarar da mulkin Bazoum ɗin da aka yi hakan shine abin da zai ƙara ciyar da ƙasan gaba, sakamakon tunda sojoji ne suke mulkar ƙasar, sojojin za su kafa tsayin daka domin ganin an bi doka da oda, kuma kazalika za su tsaya tsayin daka domin ganin ƙasar ta Nijar ta koma tana cin gajiyar kanta. A fahimtar wasu kenan. Wasu kuma suna ganin cewa tabbas fa idan ƙasa ta shiga hannun sojoji ba fa lalle ba ne a haifar da ɗa mai ido, kama dai daga sauran irin ƙasashe da suka zama abin kwatance irin su Mali da kuma da dai sauran wasu ƙasashe a Afirka irin su Libya, Mali da kuma dai sauran ƙasashen da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da bibiyan wannan tasha tamu domin samun labarai da ɗumi su